Yusuf da iyalan mamaci ubanmu, kakanmu, Alhaji Aminu Alhassan Dantata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun zo ne ga umarnin shugaban kasa, President Bola Ahmed Tinubu, mu mika gaisuwanmu kuma yi addu'a ga ubanmu, kakanmu, wanda ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya sa ya huta. Allah ya ba shi aljanna Firdaus. Mu da muka rage, Allah ya sa mu cika da imani. I'm here at the behest of Mr. President. President, a loss to the family alone. It wasn't even a loss to the people of Kano. It was a loss to the nation and to the Ummah. He was a pillar of our society. Yana tallafawa al'umma iya gwargwado, kuma shi pillar ne ga society namu. But it's actually a celebration of life, a life well spent to the service to God and to humanity. Ban yi tsammani a cikin mun nan kashi 70 za su samu damar yadda ya yi rayuwa a duniya. Kuma yadda ya rabu da kowa lafiya. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa mu ma mu cika da imani. Allah ya ba iyalan da ya bari, Allah ya ba su haɗin kai da juriyan babban rashi da aka yi. Mutuwa wata lokaci kuma gidan asiri ce. In ba ku haɗa kai ba, aka samu rabuwan kai, akwai sauran asiri. Don Allah muna roƙon shi mai abun ma baya duniya, balle mu kuma muna hanya. To mu yi tawakkali, mu ji tsoron Allah, mu rungumi juna. Ga babbanmu da ya rage, shi ne yanzu shugabanmu. Amma ko shi shekaru sun tafi. Baba, shekarun ka nawa? Shekaru nawa, baba? Kuma 87. Alhamdulillah. Allah ya sanya lafiya. Allah ya ba mu haɗin kai. Allah ya ba mu zaman lafiya da bunƙasan arziki. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Alhamdulillah, jawabi kenan muka saurara daga bakin mataimakin shugaban kasa, His Excellency Sanata Kashim Shettima GCON, da Your Excellency. A tawagar His Excellency akwai Barista Muhammad Bello Adoke, tsohon ministan shari'a na Najeriya, akwai mataimakin shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa, Barista Ibrahim Hassan Hadejia, akwai tsohon minista Dr. Aliyu Modibbo Umar da sauran tawaga. Your Excellency, a tawagar marigayi akwai A tawagar da suka tarbo mataimakin shugaban kasa kuma bayan shi mai girma gwamna, akwai tsohon gwamnan jihar Kogi, Kaftin Ibrahim Idris, da kuma sauran kwamishinoni da masu ba gwamna shawara. A wannan gida da muka iso, Your Excellency, akwai babban ɗan shi marigayin Alhaji Tajuddin Aminu Dantata, akwai Alhaji Audu Agad, akwai Alhaji Dalhatu Gwarzo, akwai Alhaji Munzali Dantata, sai kuma jigo a wannan family yanzu, Alhaji Turadu Dantata. Da izinin mai girma mataimakin shugaban kasa da mai girma gwamna, za mu gayyaci Alhaji Turadu Dantata domin ya yi jawabi a madadin wannan zuriya ta marigayi Alhaji Aminu Dantata. An tunatar da ni akwai manajan darakta na kamfanin First Bank. To kamar yadda family suka wakilta, akwai Alhaji Munzali Dantata zai yi jawabi a madadin wannan zuriya ta marigayi Alhaji.
Duka mutanen da suka zo da su a wanda suka zo fara shi babban yayin namu wanda da shi aka fara kira shi Alhaji Rabi Ɗan Tata, wanda yanzu shi ne shugaban da babu mai rasu a cikin generation na uku. Yanzu generation na biyu sun ƙare, shi baba shi ne na ƙarshe da yayyansa da sun rasu. Shi Alhaji Rabi shi ne namu, mu kuma namu generation ne yanzu da muka fara wanda aka ce daga nauyin abubuwan da shi. A farko ina miƙa godiya ga family gaba ɗaya. Wannan rashi ba na ba ne mu kaɗai, san zaman da babanmu ya yi da mutane gaba ɗaya na Najeriya da kuma na duniya ma gaba ɗaya. Dalilin wannan ne ma ya sa a ya kuma da sassauce su. Da wannan zan ce na mun ƙara gode muku da zuwa kuma shugaba da ya zo tun daga Abuja. Na masa fatan.
Please, let's go. Please, I beg us. Let's go. Let's go now. Please, let's go. Let's go. Please, let's go.